Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci, muna zaune lafiya tare da 'yan uwa, kuma muna ganin abubuwan da ke faruwa da inda za mu sa baki da inda za mu ƙoƙarta, duk ana nan ana ta yi.
Ka gamsu da ci gaban da Najeriya ta samu cikin wannan shekaru?
Ai duk duniya ba inda ƙasa take zama yadda kowa ke so. Tilas sai an akwai wasu matsaloli da za a dinga samu, ana shan wasu wahala da sauransu. Za mu ci gaba da ƙoƙari, Najeriya za ta ci gaba da ƙoƙari kamar wasu shekaransu dubu duk mulki, amma har yanzu ana nan ana fama. To kullum cikin fama za mu dinga har lokacin da Allah zai so mu kai daidai yadda muke so.
To gashi wannan shekara ta zo ana batun hada-hadar zaɓe a Najeriya. Menene kiran ka ga 'yan Najeriya akan ganin an yi zaɓen nan lafiya?
Cewa a yi zaɓe cikin hankali, na kuma fata mutane ba za su yarda a yi amfani da su ba su kawo tashin hankali.
Me shawara ko kuma bayanin ka game da matsalar tsaro da ta addabi Najeriya?
Ana nan gwamnati na ƙoƙari, suna aiki akan waɗannan. So muddin in akwai gwamnati, mutum tilas zai sa ya yi ƙudurin cewa in Allah ya yarda gwamnati za ta yi ma mutane aiki don a tsaye da waɗannan abubuwan.
Su matasa, menene kira gare su idan aka yi la'akari da irin yadda kuka ba da gudunmuwa a baya wurin kare ƙasar nan? Matasan nan yanzu me shawarar ka a wurin su?
Kar su yadda a yi amfani da su a tashin hankali, ko a yi amfani da su a zagi wasu, ko a yi amfani da su a haɗa faɗa tsakanin kabilu daban-daban. Su sanar da mu duk abubuwan da za su iya mana da abubuwan da za su yi ma Najeriya.